Fatima, Cynthia, Halima.
Safira, Safira, Safira.
Ana shirin ranar auren shi bayan wata 4 da rabuwa da budurwar shi. Da haka ne yasa wasu mutane suke ganin da cewa kamar yaudara ta shiga ciki. Domin da rabuwar da suka yi da ita da ɗaurin auren nashi yayi kusa, wannan yake tabbatar da cewa daman.
To fa, rikici na shirin barkewa tsakanin Abis Fulani da kuma Ahmad XM, wanda ya rabu da budurwar shi a 'yan kwanakin da suka gabata. Kamar yadda labarai suke ta yawo a 'yan kwanakin da suka gabata, wani fitaccen matashi Ahmad XM ya rabu da budurwar shi wadda ake wa lakabi da Safira. Wai yarinyar da suka shafe shekaru da dama suna soyayya, inda a shekarar da ta gabata ta 2022 har sa hotunan aure suka yi, inda suke ta wallafawa a shafukan su na sadarwa. Ahmad XM dai da Safira sun kasance masoya ne na hakika, ganin yadda suka shafe shekaru da dama suna soyayya, ganin yadda kuma a shekarar da ta gabata suka saki pre-wedding pictures ɗinsu, inda aka yi tunanin auren nasu ya matso gab da ɗaurawa. Sai dai a 'yan kwanakin da suka gabata kuma ana zargin shi Ahmad XM ɗin ya yaudari Safira ne a watanni 3 zuwa 4 da suka gabata, inda a kwatsam a 'yan satuttukan nan a satin nan da ya wuce aka hango katin ɗaurin auren shi da wata yarinya daban, ita kuma da take da suna Safiya. Hakan ya saka aka yi ta cece kuce da dama, har rigima take tsakanin barkewa tsakanin Ahmad XM ɗin da kuma Abis Fulani. Ganin yadda Abis Fulani ya fito media ya faɗi gaskiya cewa ai shi Ahmad XM ɗin yaudarar ta yi, ta inda shi Ahmad XM ɗin ya munafurce ta, inda ya ki faɗa mata wato asalin launin jininsa, wato genotype ɗinsa. Sai dai ita Safira ɗin tun a farkon fara soyayya tasu ta bayyana masa cewa ita AS ce, ganin yadda kar a zo a samu matsala gab da auren su ya kasance cewa shi ma AS ne, aure ya ki shiga tsakanin.
Ga masu jan na kawo muku ainihin labarin gashin na kawo muku. Magana ta farko shine tabbas ya tabbata za a ɗaura auren ga wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba. Kuma tabbas ya tabbata za a ɗaura auren a cikin January da wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba. Amma babban abin mamaki a nan shi na ga mutane suna ta faman zagin shi ba tare da sun san me ya faru ba, ko kuma wasu na zagin ta ba tare da sun san tabbas makasudin abin da ya haɗa su ba. Na farko a wajen makusantan su, sannan na biyu a wajen makusantan shi, abokin shi wanda san da cewa ba zai iya faɗa min abin da ba daidai ba. Ko dai an fara magana aure, sai da farko kamar iyayenta suka nuna ba su yarda ba da ita wannan ta farkon, amma daga baya an wuce level din, ina ga an fara magana genotype. Ai da labari ya riske ni, ta san genotype ɗinta, ta gaya masa tun wajen shekara ta wuce. Shi kuma da ya san genotype ɗin shi bai gaya mata ba, to kuma genotype ɗin bai zo daidai ba. Kuma ya san da cewa is not compatible, ya ci gaba da soyayya da ita. To daga baya sai ya fito ya gaya mata ce ga abin da ke faruwa. Ina ga wata 3 ne ko 4 suka gaya min. Babban abin da ya ban mamaki shine wata 3 ko 4 da ya gaya mata, yanzu ana shirin ranar auren shi bayan wata 4 da rabuwa da budurwar shi. Da haka ne yasa wasu mutane suke ganin da cewa kamar yaudara ta shiga ciki. Domin da rabuwar da suka yi da ita da ɗaurin auren nashi yayi kusa.
Ganin yadda shi Abis Fulani din ya fito media ya bayyana dalili, ya bayyana abin da ya shiga tsakanin Safira da kuma Ahmad XM, hakan ya saka shi Ahmad din ya tunzura, inda ya wallafa wasu rubutu a shafukansa inda yake yi wa shi Abis Fulani din warning. Ahmad XM din ya wallafa a story din shi na Instagram inda yake cewa, "I hate when people confuse education with intelligence. You can have a degree and still be an idiot. Abis Fulani, go get your fact right, stop spreading propaganda. If you want to do news amebo, at least do your research right. I guess we do anything for views and clout these days." Inda da Hausa yana nufin cewa ba na sayar da mutane suke bambance tsakanin ilimi da kuma ƙoƙari. Za ta iya kasancewa kana da kalun digiri amma kuma za ka kasancewa ba. Abis Fulani, ka je ka samo hujjojinka ƙwarara, ka daina yaɗa ƙarya. Idan kana son kana yaɗa labarai, kana yin bincike a kansu. Na fahimci cewa a 'yan kwanakin nan mutane suna yin abubuwa ne domin su jawo hankalin audience, ma'ana views. Sai dai daga lokacin da Ahmad XM din ya wallafa wannan rubutun nashi inda yake mayarwa da inda yake wa Abis Fulani din wani, hakan shi ma ya saka Abis Fulani din bai wata wata ba, inda ya mayar masa da martani yake cewa kamar haka: "Well, if you don't want your relationship issues discussed online, don't bring it online. No intelligence applied here. I got the information from your friends and I said it as it is. Completely true or not. Wallahi that there is truth in it. Ma'assalam." Inda da Hausa yake nufin cewa idan baka so a kawo a tattauna labarin rabuwarka da masoyiyarka, me yasa za ka kawo shi cikin online din? Ni ban ga wani fikira a yin hakan ba. Na samu wannan labaran ne a wajen abokanka kuma na faɗe shi ne kamar yadda suka faɗa mun. Na faɗi kowa ba komai a cikin wannan maganganun da suka faɗa akwai gaskiya a ciki. Sai dai kuma daɗi da ƙari, shi Ahmad XM ɗin har ya kai lefe gurin sabuwar budurwar tasa da zai aura a January ɗin nan da za a ɗaura auren nasu kamar haka.
You see, let's play a game. Are you ready?
Hmm?
Are you ready? Let's play a game.
What's good?
Okay. Names of girls, names of girls, names of girls that you know. Precious.
Hmm? Zara.
Who is Zara?
My sister, no, my sister. My youngest, our last born.
Amina.
Safira.
Fatima.
Safira.
Cynthia.
Safira.
Halima.
Safira.
Zainab.
Safira.
You don't know any other girl?
No.
Yusuf, you don't know any other girl name?
I don't know, like, personally, I don't know. What happened?
I don't understand.
What is only what happened? My sister.
It can't be just my name and your sister's name. You know other girls.
I don't know that.
You're lying.
I promise.
You promise?
Yes.
Yeah?